Assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya ta ranar Lahadi. Da Allah na da wata tambaya, shin cewar wace doka ce wai a Najeriya ta ce sojoji su je su rushe unguwa bayan case gashi nan yana gaban kotu? Bayan kuma mutanen garin nan sun je sun kai wa gwamnan jihar Kaduna Uba Sani korafi ya kawo musu ɗauki, bai kawo musu ɗauki ba har sai da mai faruwa ta faru. Ku duba wannan unguwa mai suna Unguwar Aboki, yadda sojoji suka rushe ta. Ana ruwa, mutanen nan dan Allah ina za su je su saka kansu? Ku kalli wannan bidiyo, ku kalle shi kallo na tsanaki.
Alhamdulillah ala kulli halin, muna godiya ga Allah, muna godiya ga gwamnan da gwamnan jihar Kaduna, a Sanata Uba Sani. Yana ji, yana kallo, ya san duk abin da yake faruwa tun daga farko har zuwa yau, ya bari aka yi mana wannan cin mutunci. To, muna godiya gare shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na san ya san abin da aka yi, kuma ya san abin da za a yi gobe. Mu bayinsa ne. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan abin ya zo wurinka sama da watanni, shekaru ma ka sani, amma ka bar mutane sama da kusan 30,000 za su shiga wani mawuyacin hali. Yanzu wannan garin kawai mai suna Angon Aboki, mutane ne sama da akalla 5,000 muna zaune a Angon Aboki. Yau Angon Aboki ta tashi. To, shugabanni, kuna kallo. A Allah dai Subhanahu Wataala ya shige mana gaba. Garin ba zan iya bidiyon shi baki ɗaya ba, ga dai abin da ya sa.
Oga General Christopher Musa, our patriotic and understandable Chief of Defense Staff. Ina ma fatan alkhairi, ina ma fatan kuma ka gama lafiya. With all due respect, sir, ina so ka gaggauta kawo al'ummar jihar Kaduna ɗauki da sojojin Jaji Military Cantonment a Kaduna suka yi wa aika-aika cikin dare, suka rinka rushe musu gidaje. Mata da ƙananan yara sun tagayyara. Wace irin rayuwa ce wannan? Sojojin Najeriya ba su da imani kenan? Ko yaƙi ake yi suka zo suka fake a cikin ma cikin barikin sojoji, sojoji ya kamata su koro su, bare kuma suna zaune cikin gidajensu. Wannan wani abu ne shekara da shekaru, wannan bai dace ba, wannan rashin imani ne, wannan fin ƙarfi ne. Don haka mun san sojojin Najeriya masu bin doka da oda ne, a gudanar da cikakken bincike akan wannan batu, a ɗauki matakin kuma ladabtarwa. Oga General Christopher Musa, with all due respect, duk da cewa ana case da ku sama da shekara nawa, case ɗin ya ga general general na soja wajen guda nawa, har na sawa case ɗin suna da Case of the Generals. Ko ba haka bane? Amma ana baka girma, yanzu haka muna kotu saboda naga kana da sauƙin fahimta. Ko ni ɗin nan ka so kai min adalci, ga letter da na rubuta ba nan ka rubuta legal department suka ba ka gurguwar shawara ilai. Ko gashi har minista na sanarwa ya min reply, wanda then DG DSS Dr. Yusuf Magaji Bichi ya gayyace ni ma meeting akan batun. Ina baka girma, kuma makarantar soji ne. Ba na manta ko jami'an America, wato 3 Brigade Bukavu Barracks, batun biza ne kai US Embassy, akwai wani CIA agent ana ce mashi Mr. Dan, yana ganin wato a testimonial certificate ina na Bukavu Barrack 3 Brigade Nigerian Army Kano. Wala haka yace, "Faruk, a'a, we learned that you are bearing a dear son of Nigerian Army. Faruk, mun fuskanci cewa kana amsa sunan dan amanar sojan Najeriya." Nace, "Of course, yes, I do." Gashi nan, based on this, haka ya signing paperwork da hannunsa fa ya bani, ya ce lalle America tana son ta yi aiki da ni. Wannan kenan. Ga sako da sojojin headquarter tsaron America, Pentagon, suka turo mun, nake ga tun 2016 ne: "We recommend you, Faruk, contact the number the CIA official gave you or send a report via the website I sent you earlier today." Kalaman sojojin America kenan, wanda kuma gashi nan ga reference number nan da shi Usman Baba Alkali, IG na wancan lokaci, ya rubuta ma a binciki jami'an Ministry of Foreign Affairs, saboda shi minista na Foreign Affairs, shi Geoffrey Onyeama, ya bani dukkanin kulawa da ya kamata, amma ka san ƙasar tamu, Oga General Christopher, sai hankali, corruption, corruption. An ga payment na millions of dollars in my favor, shikenan suka saka wannan. Ni kuma kuɗi ba damuwa na bane, mu dai burin mu Najeriya ta gyaru. So with all due respect, sir, mutanen nan an ta gayyara su, muna so a gaggauta kawo musu ɗauki, a yi bincike na gaskiya a kai.